أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin darasinmu da muke gudanarwa dangane da aƙidar 'yan Shi'a a cikin wannan littafi na Aqaidul Imamiyya, mun kammala babin farko, za mu shiga babi na biyu, aqidatuna fi taqlid bil furu, ma'ana aƙidar mu dangane da taqlidi a abin da ya shafi furu'uddin, ma'ana hukunce-hukuncen shari'a. Kamar yadda muka faɗi cewa baya inganta yin taqlidi a cikin abin da ya shafi usuluddin a darasin da ya gabata, a yau za mu yi bayani akan abin da yake ya halatta, a wani lokaci yana zama wajibi yin taqlidi a cikin furu'uddin idan har baka cika sharuɗan rashin yin taqlidin ba. Za mu fara karatu insha Allahu rabbi a wannan babi na aqidatuna fi taqlidi bil furu, aqidar mu dangane da yin taqlidi a abin da ya shafi furu'uddin, ma'ana reshen addini. Amma furu'uddin wa hiya ahkamu shar'iyyati muta'allaqatu bil ibad, yani muta'alliqatu bil a'mal al ibadiyya. Wato ainihin aƙidar mu dangane da addini a ɓangaren furu'uddin, mu 'yan Shi'a muna ƙudurcewa lalle shine za a yi taƙalidi a cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a wanda suka ƙunshi ayyuka ne na zahiri, ayyuka ne na jiki, ba ayyuka ne na itikadin zuciya da kuma nafsi ba. Fala yajibu fiha an-nazar wal ijtihad, bai kuma wajaba ya zama dole ba a cikin shi a yi nazari da kuma yin ijtihadi. Bal yajibu fiha idza lam takun min ad-daruriyati fi ad-din as-sabita bil qat'i ka wujubi as-salati was-sawm waz-zakat. A'a, yana kasancewa wajibi ne idan har ya zamana bai kasance ɗaya daga cikin daruriyat ɗin addini ba ne, ma'ana ijtihadi ko yin nazari, a wato ainihin yin ihtiyadi, to yana zama wajibi idan har ya zama na cewar ba a abubuwan da suke daruriyat ne na addini ba, kamar sallah da azumi da zakka. Waɗannan daruriyat ne na addini wanda suke tabbatattu ƙat'an, babu wanda yake da kwankwanto a kansu. Kowanne irin mutum ka tambaya za ka ji ya ce maka sallah wajibi ce, azumi, zakka da sauransu, matuƙar musulmi ne, babu kwankwanto a ciki, domin waɗannan abubuwa ne badihai wanda kowanne mutum yana iya sanin wajabcinsu ba tare da ya yi taƙalidi a cikinsu ba. To idan har ya zama da cewar ba furu'uddin, wato ainihin ba waɗannan abubuwa ɗin da muka lissafa ba ne na daruriyat, yana daga cikin hukunce-hukuncen addini wanda suka shafi aiki da gangar jiki, wato ainihin amal wanda ya shafi ibadat, to dole ne ya kasance mutum ya yi ɗaya daga cikin abubuwa guda ukun nan. Imma an yajtahida wa yanzur fi adillati ahkam idza kana ahlan lidhalik, ko ya kasance mujtahidi wanda zai yi dube zuwa ga hukunce-hukuncen shari'a wanda suka shafi wato ainihin hukunce-hukuncen shari'a idan ya kasance shi ahalin hukunce-hukuncen shari'a ɗin ne. Na biyu shine wa imma an yahtat fi a'malihi idza kana yas'al ihtiyat. Idan ya zama na cewar mutum bai kasance ahalin yin ijtihadi ba, bai zama marja'i ba, to wajibi ne akan shi yayi ihtiyadi idan har zai iya yin ihtiyadi din. Ma'ana za mu zo mu bayanin mai ake nufi da ihtiyadi a fiskaci mafi faɗi wanda za mu faɗaɗa bayani a darussanmu na hukunce-hukuncen addini. Ma'ana idan mutum ya samu kanshi a tsakiyar jeji, sai ya zama na cewar sallah ta kama shi, ya tabbatar lokacin sallah ya yi amma bai san alƙibla ba, kudu da arewa, gabas da yamma, duka ya duba, bai san wa zai tambaya ba. Shi kuma ya samu wato ainihin Rashin fahimtar alƙibla. To a wannan gurin zai aiki da ihtiyadi ne, zai sallaci dukkanin jihohi guda huɗu ne. Wannan shine yayi aiki da ihtiyadi. Ko kuma mutum yana da ruwa guda biyu, ya tabbatar ɗaya najasa ne, ɗaya kuma mai tsarki, ya ajiye su, to sai ya samu wato ainihin kwankwanto da shakka akan wanne ne mai tsarki, wanne ne mara tsarki. To a wannan gurin zai yi aiki da ihtiyadi ne, shine yayi alwala in sallah ta kama shi, yayi alwala da na farko sai ya sallah, sai kuma ya zo ƙarin alwala da ɗayan sai ya sallah. Idan ya kasance ɗaya daga cikin su mai tsarki ne, sallarsa ta karɓu. Wannan shine ake nufi da ihtiyadi. Wa imma an yuqallid, ko kuma ya zama na cewar yayi taqlidi al-mujtahid jami'ul li shara'it, ya wato ainihin yi taqlidi da mujtahidi wanda yake jami'ul li shara'it ne, bi an yakuna min muqallidihi, ya kasance wato ainihin ɗaya daga cikin wanda za su yi masa taqlidi. To shi wannan wato ainihin wanda za a yi wa taqlidi din, yajibu an yakuna aqilan wa adilan wa sani'an li nafsihi wa hafizan li dinihi wa mukhalifan li hawa'u muti'an li amri maulahu salawatullahi wa salamuhu alai. Ya wajaba ya kasance mutum ya yi wato ainihin takalidi wa ɗaya daga cikin maraji'ai wanda ya kasance ya kai mataki na ijtihadi kuma marja'i ne wanda ya cika dukkanin sharuɗa. To daga cikin sharuɗa ɗin dole ya kasance aƙili ne, mai hankali ne, kuma adali ne, kuma wato ainihin mai kiyaye kansa ne daga aikata haramun, sannan kuma hafizan lidinihi, mai kiyaye addinin shi ta hanyar ya san dukkanin hukunce-hukuncen addinin, ya san Qur'ani, ya san sunna, ya san dukkanin wato ainihin araɗin malamai akan addini. Mukhalifan li hawa'u, wanda kuma yake saba ma san zuciyar shi, abinda zuciyar shi ta umarce shi ba shi zai aikata ba, zai aikata abin da yake akasin san zuciyar shi ne, saboda baya bin san zuciyar shi. Wa muti'an li amri maulahu, kuma mai yin da'a ne ga al'amarin Imam sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na'am, wa man lam yakun mujtahidan wala muhtatan thumma lam yuqallid mujtahid jami'un lishara'id فجميع عبادته باطلة لا تقبل منه. Wato ainihin wanda bai kasance mujtahidi ba, kuma bai zama mai yin aiki da ihtiyati ba, kuma bai yi taqalidi ba, to gabaki ɗayan ayyukan da zai aikata ɓataccu ne, ba za a karɓi wannan aikin daga wajen shi ba. Wa in salla wa sama wa ta'abbada tula umrihi illa idza wafaqa amalihi ra'yi man yuqalliduhu ba'da dhalik wa qad ittafaqa lahu anna amaluhu ja'a bi qasdi al-qurbati ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai inda sharaɗin cewa lalle wannan aikin da ya aikata na ibada ya yi daidai da ra'ayin mujtahidin da ya cancanta a yi mishi taƙalidi, jami'ul shara'id ne fi'ilan, za a masa taƙalidi kuma hayyan. To idan har ya zama na ayyukan wannan mukallafi din ya zama da sun yi daidai da fatawa ɗaya daga cikin mujtahidan da ya cancanta a musu taƙalidi, sun cika dukkan ƙa'ida, to wannan aikin nasa ya yi daidai, an karɓa. Ko kuma ya zama da cewar ya aikata aikin ne domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan misali shi baya yin taƙalidi amma yana bin sallah a masallacin unguwarsu, ko yana bin sallah a husainiyar unguwarsu, ko yana bin sallah a dukkan ko a harami ko a wani guri haka, to limamin da yake jagoranta wannan sallah yana yin taƙalidi ne da wani marja'i jami'ul shara'i. To wannan wanda baya taƙalidin nan ibadarsa karɓaɓɓiya ce, saboda yayi aiki daidai da fatawar wancan marja'i din, tunda wannan limamin yana bin fatawa ne ta marja'i. Sannan ko kuma ya aikata wannan aikin ne domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu za mu dakata a nan, sai a darasi na gaba za mu ci gaba insha Allahu subhanahu wa ta'ala dangane da aƙidar mu fil ijtihad, aƙidar mu akan yin ijtihadi na ciro hukunce-hukuncen shari'a daga guraren da suke tabbatattu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.